أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
أولئك مأويهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Allah ce ula'ika ma'awahum jahannam. Wa'annan Yahudawa da suka ba Attaura da Injila da Zabura da munafukan Larabawa da makamantansu, Allah ya ce ula'ika ma'awahum jahannam. Wannan matattararsu gaba ɗaya makomarsu sunansu a cikin wata wuta da ake ce mata jahannamu. An gane, wala yajiduna anha mahisan. Allah ce ba za samu wata makarkata a ran lahira ba in ba wutar ba. Ma'ana ba za samu abin da zai karkatar da su gaban shiga wannan wutar da Allah ya faɗe ta ba. Allah ka tsare mu. Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا.
Wallazina amanu wa amilus salihati, Allah ce kaga wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi Muhammadu, bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne, suka yi da Alkur'ani zancen Allah ne, bayan su yi wannan wa amilus salihat, suka yi aiki mai kyau, sallah guda biyar, azumi, zakka, haji, suka gaskata la ilaha illallah, suka kula da haƙƙin makotaka, haƙƙin iyaye, haƙƙin zumunci. Allah ya ce to in suka yi wannan sanudkhiluhum jannatin, za mu shigar da su wata aljanna tajri min tahtiha anharu, wanda ƙoramu guda huɗu suke gudana ƙarƙashinta. Akwai ƙorama ta alhamru, akwai giya walma da ruwa wallaban da nono wal asila da zuma. Wannan ƙoramu ne da Allah ya ƙirƙire su, Allah ne ya giyar da kansa, Allah ne ya tsara ruwan da kansa, ba irin ruwan duniya ba ne. Shi ya nonon ba na dabbobi ba, shi ƙirƙiro tun da ka san nono, sai Allah ya halicci nono da kansa ba tare da wata dabba an matso nonon a jikinta ba. An gane, sannan Allah ya zuman ba tare da ƙudan zuma ya shiga wani goye zuman ba, a'a, wannan Allah ya tsaro su ne su zama abin sha ga ɗan aljanna. An gane, Allah ya ce in mun sa sa aljanna za mu ba su lambuna na ƙoramu kala kala. Kaga gidan giya daban aljanna, gidan ruwa daban aljanna, gidan shan nono daban aljanna, gidan shan zuma daban aljanna, gidan madara daban a cikin aljanna. Kasan Allah ya san kayan daɗi.
Allah ƙara lafiya.
Allah sai ya haɗa mana kayan daɗi a cikin aljanna. To ice in ka shiga cikin aljanna to khalladu fiha, za ka dawwama a cikin, ice khalidina fiha abadan. Yan aljanna za ku dawwama, ai muqimina fil jannati, za ku zauna a cikin aljanna, la yamutuna, ba za ku mutu ba, wala yakarjuna, ba za ku fita ba, min ha daga cikinta. Ka ji tsarin aljanna, in ka shiga ba mutuwa. An gane, ba za ka ga wani abu a cikin aljanna da za a ce wannan ba naka ba ne. Komai in dai ka gan shi a aljanna to naka ne, Allahu ya baka, kuma za ka dauma har abada. Allah ya ce to wannan fa shine ake kira rahama Allah. Wa adallahi alhaqa, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. Wa man asdaqu minallahi qila, wai waye fa Allah iya magana mai gaskiya ne, ko akwai shi?
Babu.
Yace wannan abun da na gaya muku ina da suna tanada dan ku, kuma zan ba ku in kun mun biyayya. Allah ka samu dace.
Amin.
Na'am.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Laisa, Allah ya ce burace burace guri da ahli kitabu suke yi, sun ce wasu ai a ka'ida addininsu idan suka aikata laifi da daddare, idan dare suke wannan abun na haka, to kan da safe Allah ya gafarta musu. In suka yi na safe kan zuwa dare in suka yi wani abu naka Allah ya gafarta. Kamar dai mu Da manzon Allah ya fito ce da sahabbai, duk wanda ya sallah ta asuba zuwa azhur to ba shi da laifi tsakaninsa da Allah. In ya ta azhar zuwa la'asar ba shi da laifi tsakaninsa da Allah. Daga la'asar zuwa magariba bai da laifi. Da magariba zuwa isha'i an share masa. Daga isha zuwa asuba ka kullun kai aka fara kake kai musulmi. Sahabbai ka ce to ya Rasulullah, wani irin zunubi ce? Kowanne in dai ba kaba'ira ba ne. An san dai kaba'ira, zagin uwa, marin uwa, dukan uba, marin uba kaba'ira ne. Shan giya kaba'ira, zina kaba'ira. To kuma musulmi me ya kai shi da wannan? Ina ruwansa da wa'annan abubuwan? Kaga ba ruwansa da wa'annan, ko ba haka ba? Yawa, amma dan kaɗi'a yan kusakurai da yan ismai haka, yan laifuka da ake yi haka da sauransu, to Allah ina yafewa. Dan hadisin da Buhari ya warto da Muslim, annabi da ya wani mutum ya abun kirki ce kai za ka shiga aljanna. Sai ce har sallah ko na taɓa zina? Ce ko kai zina sai ka shiga aljanna. To a duk kun san hadisi.
Na shi.
Kun san shi ai. Yace za ka shiga aljanna. Yace ai wannan ga bai shiga aljanna bai wannan alƙawarin da muka yi da shi na sallah guda biyar ba. In dai alhamdulillah, shi yasa ko laifi ake yi, ko laifi kake yi, ake so ka bar laifin ka dawo tsarin addinin musulunci. Ya fi tsari. In ka dawo ka daina, in wani zunubi ne ko shubuha kake ci, ka haɗa haram da haram ka ci, to in kai tunanin Allah ya hana kai wannan, to in Allah ya tashi kama ka sai a tattaro halal ɗin gata, wannan shubuha da ta fita gata, a ce ya za ka yi da ita, ka rasa yadda za ka yi. Allah ce sai dai mu biya ma a farfajiyar la ilaha illallah, kuma sa ka cikin aljanna. Haka ba Allah yake ba. Wasu laifuka an kai aka je gaban Allah, in yan kana sallah guda biyar shi yake yafi. An ce to ya Ubangiji ya ci haƙƙin wane da wane, sai Allah ce mu za mu biya wancan ɗin, mu sa shi dai aljanna.
Allah ƙara lafiya.
Za mu sa sai mun saka shi. Kuma kai ba za ka ce Allah kar ka saka shi ba.
Gaske.
Kuma wancan da Allah ya ce zai biya, sai ya fi son biyan Allah fiye da biyan wannan.
Na shi.
A to in Allah ya ce za mu biya ka yaya?
Kenan.
Ka san ka haye ko ba Ko ba ce ka haye ba ka haye.
Allah shi kan yaya. Na shi.
Yasa ake so ko laifi kake ka daina. Na taɓa ku wata kisa. Mutum ne kullum burinsa ya ɗan yi ‘yar sace-sace haka, ina ɗan yawan sace-sace. To sai Allah ya kai shi wani gida, wata mace ita ko matar an yi an yi mata aure ta ki. Duk wanda sai kai yaro ni yanzu aure ai ba na ba ne. A ci ai baki wuce aure ba, ta ce amma dai ba zan yi ba yanzu. Aka ƙyale ta. Ana nan ana nan, matar nan nan kwaram tana ɗaki, sai ɓarawon ne daka tsalle ya haura mata gida. To kuma dama yana ɗan zuwa gun annabi haka, yana jin yan wa'azuzzuka haka, duk sai da zai satar sai magana annabi ta faɗo masa, sai ce kai annabin nan fa ya ce ba kyau abun nan, za ka biya nan gaba. Kuma sai ya kasa danna zuciyar. Ka san irin wannan zunubin shagen zunubi ne, ba ka san aikata sako kuma sai ka yi shi, ba a san irinsa. Yana shiga kawai sai buɗe wani ɗaki, sai ya tadda jakar kuɗi, ya ɗauko ta duba, sai tuno Annabi Muhammad ya ce in ka ɗauki dirhami ɗaya sai ke zama wata ɗaya a wuta. Kuma zaman wata ɗaya a wuta ka san bala'i ne. Wata ko ba ta duniya ba ta lahira ce, wata ɗayan ba na duniya ba na lahira. Zuciyarsa tana ta tsuma, in na ɗauka na haye, in na ɗauka na haye, amma ba ƙarshe zan faɗa wutar can. Sai tunanin sai ba shi kawai baya bari, sai bar kuɗin. Ya buɗa ɗaya ɗakin, sai ya tarar matar ta yi abinci a wani gidauniya, ƙatuwar gidauniya, ta dafa kaji guda biyu ɓula-ɓula suna hayaƙi. Ya haɗi yau ikalli kajin nan ce kai yanzu wancan kuɗin na ɗauke su zan sai kajin nan da yawa, amma ban ɗauka bare wannan kawai sai bari. Sai leƙa ɗakin da take, sai tarar ta kwanciya irin kwanciyar banzan nan haka. Sai da ije tsakanin cinyarta da cinyarta sai ce kai yanzu annabi ya hana ni wancan da wannan, in zo in faɗa wannan da ifi. Yana miƙewa sai ta farka, ɓarawo ɓarawo, ta biyo shi a guje, ya kiwo ta ba izo ya tara an tada masallaci, an tada sallah masallaci annabi, sai ya faɗa Allahu akbar, sai ba annabi sallah ba ba Allah. To jama'a ta kewaye ana ɓarawo, ba ƙwara shiga wannan sallah ba kai ci duka. Sai faɗa masallacin Annabi rauda, ita da sallah kuma ibu manzon Allah sallah, kuma gashi bai da alwala. Aka kewayo waje, to masallata ne ba a zargi kowa ba, an san wannan ike wannan masallacin wallahi ba zai sata ba. Madoka suka kekewaya da sanduna a hannunsu ba ɓarawo, ɓarawo kuma gashi a sahu.
Ya shiga sahun sallah. Sai da aka idar da sallah, matan nan ta lallabo masallaci, salamu alaikum, ina annabin Allah? Ya ce gani. Ya aka yi? Ta ce wallahi abun ya taya mun da hankali, ana cewa ne aure naki, amma yanzu na gano ne auren shine zama na lafiya. Ya ma'aikin Allah, ko a mutanenka abin mutumin kirki in aura. Annabi ce za ki auren? Ta ce zan yi ya Rasulullah. Ya za a yi? Aka yi shiru. Annabi ce to jama'a ku kalle ta, wa yake so? Aka yi shiru. Barawan ne ya ce ya Rasulullah, ni ga ni
Ƙara lafiya.
ina so. Yace yana so. Ba a bincike shi wani kaza ba, dama an san shi. Sai annabi ce to yayi miki? Ta ce ya Rasulullah, duk wanda ka ban yayi. Ai babu, ai tunda na ce ka ban wani abu ka bani shikenan. Yace to ki je za mu yi magana. Tana tafiya sai annabi ce to yi wa sahabbai haka, in yi musu haka sun san taimako za a yi. Wanda ya kaya ajiyewa aka haɗa kuɗi, kuɗin sadaki suka samu, ɗan abun da zai ɗan bata suka samu. Annabi ce to a tura mata, ta turo wali. Ta ce haba Rasulullah, yanzu akwai wani bayan kai? Kai ne uwata, kai ne ubana, kai ne walina, kai ne komai nawa, wanda kowa sama da kai.
La ilaha illallah. Ƙara lafiya.
Annabi ce gaskiya ne. Aka ɗaura aurenta da wannan mutumin. Annabi sai ya ce mata to ka je wannan gashin kan naka ka wanke shi, kai wanka, ka sa kaya masu ɗan kyau, ka shafa turare ka zo. Ije duk yayi a lokaci ɗaya. Ya Rasulullahi na dawo. Sai ware sahabbai, manzo Allah ya ce to ku raka shi, in ya je ƙofar gida ku yi sallama da matarsa, idan ta fito ku ce mata ga mijinta kuma ga sadakinta kuma ga ɗan wani alhairi ma, Allah ba da zaman lafiya, ku ce mata in je ina gaida ita. Haka da ta ya kyauta. Aka tafi da shi duk aka yi abin da za a yi. Shikenan sahabbai suka yi bankwana da ya shiga ya rufe ɗakinsa. Allah gafarta malam, ka san abin da ya fara ci? Kazan nan.
Allah ƙara lafiya.
Kazan nan da zai ci ta haramun, sai ga ta ta zo malam a nutse kuma a halal. Isa an ka ji tsoron Allah sai ya halakta ma haramun ɗin da da kai kake ganin haramci. Ya zo ina ya ga yana ci yana tuno hauro katangan nan da yi.
La ilaha illallah.
A gani ya gama. Bayan ya gama kuma izo tara da ita a sunna irin sunnar Manzon Allah, ba ta haram ba. Bayan yawan da sabo ta ce aikin me kake yi ne? Sai ce a ai wancan aikin ma mun daina shi gaba ɗaya. Yaushe zai koma wannan aikin? Sai ta ce ɗauko jakan nan. Aka ɗauko jaka ta zazzage dinariyoyi. Ta ce to ka ɗauki kuɗi ka je gun annabi ya musu addu'a, tunda na san ba kuɗi ne da kai ba, sai ka fara kasuwanci. Ce to haka za a yi. Izo ya ƙirgi wannan dukiya, ka ji fa abu uku duk ya same shi a halal, ga naman ga ta ga kuɗin. Ya ɗauka ya je gun ma'aiki, ce ma'aiki a mana addu'a za mu fara sai da shanu ko raƙumai. Ka san ko jarin ƙarfan jari ta tashi. Annabi ya addu'a ya addu'a, sannan ya fita aiki. Da an gan shi sai ya ce ikon Allah, ya ce ikon Allah, sai kallo. Ai da ba Bahaushe ne ke faɗa wannan ba, can dama a larabci haka yake, haka ake ba in kiyarsa ta zama ma a gani. Da Allah ya tashi arzika ka lokaci ɗaya sai ya ɗaka da mai arziki. Shi sa Malam Musuri ice wa iza sakkara ilahu unasan li sa'idin fa innahu su'ada'u.
Nasu in sa'idin su ada'u. Ƙara lafiya. Allah ji kanya.
In Allah ya haɗa ka da mai arziki, kai ma ka zama mai arziki, ko ba haka ba?
Wallahi. Gaske.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
To na'am, to sai Allah ya ce burace buracen ku ku mu'mine bai zamo ba, ba kuma burace buracen ahalul kitabi masu attaura da injila. A'a, wannan ba buri ba ne. Ku samu buri na Allah da na manzon Allah, wanda za a ɗora ka akan yi na yi, bari na bari, ga haram kauce maimaita, ga haram kauce mata. Wa wani amal su'an, Allah ce wanne ya aikata mummunan aiki za mu saka mata da wannan mummunan aikin ya sani. Dama Allah ya ce almalu mali wa jannatu jannati wa antum abidi ya ibadi ishtaru jannati bi mali. Haka ya ce ku bayina ne, dukiyar ta ce, to ku zo mu ciniki mun ku sai aljanna ta kuma da dukiyata. A wannan abun da Allah ya faɗa wannan ne ba haka ba? Kai ya ce bawansa ne, dukiyar da kake nema baiwarsa ce. Yace aljanna ta sace, to zo isiyan ma da aljanna kuma da dukiyarsa.
Wani yau kaɗan jira da Allah ina wani guri ne.
Ba an gama ba, siyan ma Allah dukiya ya ce zai siyan maka, me ya siyan wanne? Shine ka yi in ya ce ka yi, ka bari in ya ce ka bari. Abin da Allah ya hore ma ka taimaka bayan Allah ko ba yawa, shikenan ka sai aljanna Allah, shikenan siyan ai.
Amma ce ka aikata muna aiki za mu saka ma da shi. Kamata dinu tudanu, wa kamata amalu tujza, wa kama tazra'u tahsudu, wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi, inna Allaha la ghaniyun anil alamin. Aka ji wani wancan da aya Qur'ani ya ce kama tadinu tudanu, inda kai mana addini ba haka za mu dama da addinin karan alkiyama a littafin karan alkiyama. An gane? Allah ya ce wa kama tazra'u tahsudu, abinda ka shuka shi za ka girba. Ba za ka shuka mana gero ka je ka tadda shinkafa ba, ba zai ba. Geron nan da ka shuka shi za ka je ka girba. An gane? Allah ce wa man jahada, wannan ayar Qur'ani ce ko? Fa inna ma yujahidu li nafsi, wanda ya ƙoƙari ya ƙoƙari dan kansa ne. Inna Allaha laganiyun anil alamin. Allah mawadaci ne gaban ibada kowa, ko ka bauta Allah ko ka bauta ma Allah, yanda ka san shi Allahu haka yake Allahu. Shi annabi ya ce Allah ba baya karuwa baya raguwa, inda ka san shi da wannan sunan harafi huɗu haka yake, ba a daɗa shi ba a rage shi. In ka yi abu kan yawa, inda ai kaga a tauhidi annabi ya ce idan mala'ikun sama gaba ɗaya za su taru, da mala'ikun duniya gaba ɗaya su taru, da annabawa da mursalai gaba ɗaya su taru, da mutane da aljanu su taru gaba ɗaya, da abin da yake malakutai na Allah na duniya da na sama su taru huɗu su ta bauta Allah. Ya ce ya Muhammadu ban fa ƙaru ba, ba abin da suka daina da shi. Kaji ba? Kuma in duk wayannan sun taru suna ta sako na ba mai imani, ya ce ya Muhammadu ba rago ba, inda suka samu haka za su bani. Kowa in yi abu shi zan saka kuma in ninka masa alherin da ya mun. Ba sai kai nutsu ba, kai ta yi kai kuma Allah ya ta ninka, Allah ya ta ninka maka, Allah ya sa mu dace. To shi sa Allah ya ce an gane haka ne ko? Kuma wala yajidahu min dunillahi waliyan, ba za su sami wani masoyinsu ba mai jibantar lamarinsu ba in ba Allah ba, wala nasira, ba wani mai taimakon wani a ran alkiyama in ka zo da babban zunubin ka kaba'ir in ba Allah ba. An ce a ran alkiyama Annabi Muhammadu akwai wani ana ce Barsisul Abidina, bawan Allah ne, babarsa suka zauna lafiya da ita har ta rasu, babansa suka zauna lafiya har ya rasu. Da ya tashi sai ya ce da ‘yan uwansa, to ku ni fa komai na ya daidaita, uwata ta mutu, ubana ya mutu, babata ma akan cinyata kanta yake har ta mutu haka, haka ma ubana mun rabu da su lafiya. To da Allah ku yi mun afuwa jama'a, zan tashi zan koma wajen Allah, zan tafi kawai daji zan je in halwa. Yanzu ni ba abun da ya rage mun sai je tada iyayena kawai. Kaji abun da ya ce, sunansa Barsisul Abidina, cikakken mutum. Ya koma daji itare, ya ta ibada, ya ta sai da ya shekara 40 ina bauta Allah, dare rana safiya yamma, i kuka ishare kawai ya zai haɗu da Allah. Aljannan nan da Allah yake faɗa, ya Allah zai danƙa ma ita ne, shi burinsa kenan kawai. Shi sa ba komai ibe duniya baya. A duniya ta fana, al'akira la ta fana ko? Haka aka ce duniya za ta ƙare a kusa. Innahum yarawnaha ba'ida ko? Allah ce wa narahu qariba. Kai Allah ce ku wai kuna ganin alƙiyama a nesa take? Mu a gunmu ta tashi ma kallon ku kawai muke.
Allah ƙara lafiya.
Haka Allah ya ce mu muna ganin ta tuni an gama da ita, ku ne kuke ganin ta a nesa. Shekararsa 40 nan sai ji ciwon kai, Barsisul Abidina kansa ina sara kat kat, hankalinsa ya tashi, zazzaɓi ya rufe, sai ce kai anya ko zan tashi. Sai je nemo itace ya kabari da kansa ba ya kabarin. Bayan ya kabari i wanke kayansa, dama an ce kayansa biyu, ya ɗau ɗaya ya fa ya wanke wannan ya bushe, da ya bushe sai ya sa shi su to Allah ga likafani na saka. Akwai bayan Allah kanka kabari haka kawai. Ya ce Allah ga likafani na saka, na wanke kayana dama su kenan. Ije kusa da kamar nan ne kabarin, sai zo bayan nan sai kwanta, ya ce Allah in ka ɗauki raina, Allah ka turo bawa daga cikin bawan ka ya tura ni ya rufe ni, ko iska ce Allah ka sa ta kaɗa ni sai ta busa iska, Allah duk za ka iya. Shikenan na huta har kuma ran da za ka tashe ni. Shikenan abin da ya faɗa. Can sai fara shakuwan mutuwa.
Sai ce amma fa Allah, ko dan ibadan nan da ne ma shekara 40, Allah na san ka ban aljanna. Kajin da ya bata lamarin Annabi Muhammad alaihi salatu ya ce wannan Barsisul Abidina mutum ne wanda Allah ya sa aka dasa sunansa a ƙofar aljanna. Sai Allah ya ce Jibrilu ku goge sunansa, ya mana bauta mu ma ban. Allah ya ce ni ma ba na bauta masa ba, ni ma na bauta masa. Tsaya ka ji bautan ma da neman ya Muhammad. Ya shekara 40 yana bauta mu, ran alkiyama zan tashi in ce Barsisul Abidina lalle kan bauta ta shekara 40 kuma ni Allah na karɓe ta, amma ba ka ji bautar da ne maka, ni ma ka biya ni. Farko babu kai na kirkiro ka, ba na abin da babu na halicce shi biya ni. Za ka iya?
Wane mutum?
Ba kai aka yi ka, to Allah ce biya ni kanka da kanka. Shi sa kowa Allah yana bin sa bashi. In ka bauta Allah kai tunan don wannan bautar zai ma rahama, a'a, kawai zai ma rahama ne dan rahamarsa. Yanzu in yi ce ba zai baka aljanna ba shikenan sai ka ce to Allah tunda ba aljanna ba zan bi ka ba, ba zai kama ka ba.
Gaske.
Sai ake so kawai abinda bayan Allah suka yi a baya ka ji to shi zaka runguma ka riƙe. Kaga abin da yake nan annabi ne yake faɗa bakan alkiyamar ta zo, ice haka za a yi da shi a gaban Allah. Ka ji ba? Ai dama nabiyin bisiril gaibi qabl qiyami, Annabi Muhammadu yana sanin gaibu tun kan ta zo. Shi yasa in na gaya ma sai in ce tafi ka duba littafi, ka duba Kashiful Gummati babun ƙarshe, kaga inda annabi ke wasa da tashin alkiyama zuwan ta da tsayuwar har tsayuwar da za a yi sai da annabi ya kwatanta tsayuwar ma da za a yi, ba abin da bai faɗa ba a ran alkiyama annabi. Shi yasa ga hadisai na suna ta gwagwarmaya da kansu, maganganun annabi na ɓoye wanda aka fito da su fili, duk annabi ya magana a kansu. An gane ai. To shine Barsisul Abidina Allah zai tambaye shi, ba ne kai na kirkire ka ba kai ai ne ma bauta, tunda na kirkire ka, da na kirkire ka sai na sa ma yarda da ni, da ban yarda ka yarda da ni ba, ba za ka yarda da ni ba, kuma ƙarshe a wuta zan saka. Amma da nake son ka sai ne yadda kake bi na. Shi sa duk wanda yake bin Allah, Allah ne yake son sa. Ka ci gaba, ka zama kai dan fadar Allahu ne, ba a raba ɗaya biyu, kai dan fadar Allah ne. Kawai dai ka kiyaye yan dokokinsa, ka tattara ko matsanka ka tafi, ka je ya saka ka a cikin rahama Allah. Allah kai mana rahama. Sai ce ya arhamar ramina, ai mun afuwa, kuskure na yi, bayan da zan yi, na tuba a yafe mun. Allah sai ce irinsu irinsu a tattara a kai su wuta. Ai mun gaya ma, ko ka biya mu abin da muka yi ka da shi, sannan mu biya ka irin bautar da kai ta shekara 40. Allah ce zan baka. Ka san nema ido ko kana gani da shi, nema kunne kana ji.
Ƙara lafiya.
Allah ai Allah to nan asiri ke bawa.
Gaske.
Ice ni nema hanci ka san kanshi ko wari ko bashi ko ɗoyi, ni nema baki kake jin kes iri iri. Wannan harshen naka ɗigo 99 ne, kowane ɗaya ɗanɗano 99 ne a jikinsa. Har ka mutu ma wani abu ba za ka ɗanɗana ka gane irinsa ba, Allah ya ma a jiki. Shi sa ba abin da baki ya ɗanɗana bai ba shi labari ba, ko akwai shi?
Babu.
Ko baka taɓa gana ba da kyaka wallahi.
Ƙara lafiya.
Eh, za ka gane shi. To Allah ya riga ya gaya ma dama, ya gaya maka irin abin da ya maka. Allah ce muka yi ma kayan ciki, ka zuba masa abinci iri-iri, sai ka zuba abinci kala biyar biyar a cikin ka guda ɗaya. Allah ce ba zan rikita ma cikin ba, dan na yi ka zuba ɗin kala-kala, ko ya kai 100 zuba. Mu tace shi, wani mu tura shi nan, wani mu tura shi can, wani mu tura shi nan. Me yasa ka ga akwai ture-turen da in suka gama, ka san in komai gama tacewa ya gama tacewa sai a bar safaya. Wannan safaya ita ke zama kitse, ta zama kwalartara ake cewa ko ya tare Allah a jikin mutum, shine sai ga mutum ya samu matsala. Isa masu dan gudu gudu nan kanku daina, ku ci gaba da motsa. Ana samun lafiya ƙwarai da gaske. Wanda baya wannan motsin, wannan safayar ita ke taruwa sai ta zama kitse. In ta zama kitse sai ta yi ta toshe ƙofar zuciya inda wu zai fita i buga. Ka san zuciya da ka ga yadda take buga, ko sauri kai sai hankalin ka ya tashi. A cikin sakan ɗaya so 100 take bugawa. Sakan ɗauta ido ta yi fat fat. Ba shi sa ban ta kai ta kawo in ta daskare sai mutum ya bombin kawai ga ya tsalle ya faɗi, ya ce aya mutu ya daskare. Kitsan ne in yawa da ya toshe inda za ta rinka fita ko da ha, shikenan magana sai ta kare. Amma kana tafiya ko ta ƙasa ce, ko kana aikace aikace, ko kana ɗan gudu gudu kaɗan kaɗan, to in ta baka ta famfo ce, in ta ɗau iskar, ta ɗau iskar sai ta fesar, za ka mutum Dan ƙanƙanin gudu za ka yi, haka za ka ji gani ba ka za ka yi ba. To ita ce ta zama wannan abu. To in tana yi, tana in tana yi a langaba take, sai ta fara ɗan tauri haka. In tana tauri, tana tauri, in ta ƙauƙau ta karɓa, to har abada ba kai ba hawan jini, har abada ba kai ba ciwon sukari, sai dai ka ga ana yi. Amma mace wannan ɗin ba tana a shagwabanta.
Alhamdulillah.
Allah ka tsare mu, Allah ka samu dace. Za ki ganin annabawa, Annabi Aliyasa'a alayhi salatu wassalam mul 1000 ya ci a ƙasa. Mul 1000, kalli tafiyar ƙasa, Allah gafarta malam. Ya yi gudu ya kwana ita sai da ya ci mul 1000 a ƙafarsa. Annabi Isa manzo Allah sai kirkiro sabai ceto daga nan zuwa waje kaza a ware mil 3 a rinka gudun dawakai, ana gudu na ƙasa duk asuba. Dama ayari ayari ne annabi ya ware mayaƙan nan, duk wanda yake kumanda ne, in ka ga abin da yake sai kai mamaki, kumandojin manzo Allah. Yan sai dai Ali ya taɓa cin mil 40 ina jokin cap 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 cap, mil 40 ya ci. Kaji ba ya haɗa gumi jagab inda annabi ya aike shi. Doki ya ɗauka ya tafi, ga doki yana tangaɗi, ce za ka yi mana jinkiri, annabi ya aike mu, so kake mu laifi, kawai sai ta ba ƙasa. A gani ya ji goyin da ba saboda ya jinkiri da aiken annabi, ƙwara ita ba a ƙasa ya je in ma wahala ce a sha a sha ta a can. Ka gani shi sa sai ka zauna lafiya. Allah ka samu dace. Shine Allah subhanahu wataala, an gane ko haka ne ko? Na'am, na'am. Yawwa, shi aka yi, ba za a samu wani mai taimako ba. Yawwa, ina magana kan Barsisul Abidi. To sai a ce a tafi a kai shi wuta, sai ya ta an tafi da ayarinsu, sai hango wani taro daga nan ana tunkuɗa shi, na kallon taron nan can, sai ya kwalli da Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa ɗan uwa, kada mutum bakinsa ya sake ce annabi ba zai taimake ka ba. To ai ba annabi ba, mu ba yanzu ba gashi muna taimako ba. Qur'ani masa ya ce ta'awanu albirri wa taqwa, ku.